بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillahi, addinin Musulunci bai ƙyale kowa ba, namiji, mace, ɗa, bawa, kowa Musulunci na da haƙƙi a kansa. Matuƙar mutum ya bi Allah, ya kyautata tsakaninsa da Allah, ko mace ta bi Allah ta kyautata tsakaninta da Allah, za ta samu kyakkyawan yabo. Wani lokaci ne aka faɗa kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa nan gaba matan ashararan al'umma za su riƙa yawo tsirara, sun sa tufa amma tsirara suke yawo, ga mayafi amma tsirara suke yawo. Idan ne magana tsiraici, duk matar da ta yi tsiraici ta san tsirara ta yi, wadda kuma ta yi shiga irin wadda addini yake buƙata ta san ta kyautata wa kanta, ta kyautata wa iyayenta, ta kyautata wa Musulunci. Ba a so mace ta kallafa wa mijinta abin da ba zai iya ba. Ana buƙata daidai gwargwado abin da Allah ya sa aka kawo, a rirrima Allah ya ƙara rufe asiri da sutura gaba sai a samu fiye da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, an gaya wa annabi ya gaya wa matansa cewa in suna buƙatar rayuwar duniya da adon duniya, to fa ta'alaina umatti'ukunna usarrihukunna sarahan jamila. Ba a yi wa annabi zanga-zanga a haɗe masa kai, sai Allah ya rama masa. Allah ne ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, in kun kasance kuna buƙatar rayuwa irin ta duniya da adanta, to ni ba ni da shi da yawa, sai ku zo in ji da ku daɗi mu rabu, kuma saki kyakkyawa, ba tashin hankali, babu hayaniya. Amma idan Allah kuke nufi da manzon Allah wa darul akhirah, kuna nufin samun gidan aljanna, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azim. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi tanadi daga cikin ku ku matan annabi lada mai girma. Lada mai girma shine Allah yadda da ku. Ita kanta aljanna ma neman yardar Allah take yi. To wannan ba sai ga matan annabi ba, har ga sauran mataye na duniya. In kin zaɓa aure kina ganin shine sutura da mutuncinki, kin kama sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama kin riƙe, kina neman yardar Allah wajen kyautata wa mijinki da biyayyar aure da kiyaye haƙƙi na mijinki, to sai ki shirin karɓar lada a gurin Allah, lada mai girma. Idan Allah ya yarda da kai, ko in Allah ya yarda da ke, kin samu babban rabo a nan, kuma kin samu babban rabo idan alƙiyama ta tsaya. Wannan ana gaya wa matan annabi, ina ga mataye irin na yanzu. Malamai da yawa suna gaya mana matan annabi sun nuna masa suna ɗan sha'awar ado da abubuwa irin yadda ake yi wa waɗansu, suna ɗan caɓawa, suna fantamawa, su ma suna so. Annabi ya ce ba ni da shi. Yau in na ji yunwa in gode wa, in kaskanta da ke ga Allah, in na ƙoshi gobe in gode wa Allah. Da yawa matansa suna cewa akan kwana kaza ba ɗora ma girki a gidan ba, daga dabino sai ruwa.
Allah ya hore masa komai, amma da yawa yana karantar da mu ne ‘yan bayi nan gaba in mun zo mu yi amfani da gwargwadon abin da Allah ya ba. Kada ki matsawa mijinki ya je ya yi mugun hali don ya kawo ki gode mar. Kina nuna masa matar wane gata nan, matar wance gata nan, wane gashi nan, dubi yadda matarsa take fantamawa, ta je ina, ta je ina, kawai mu mun zauna kaza, na ma fita kyau kaza da kaza da kaza. Ki sa ya tire, ya je ya faɗa wata hanyar da zai dinga ɗebo haramun yana kawo miki, don ki yadda da shi, don ya faranta miki. Akwai hatsari a ƙarshen rayuwa. Cikinki haram, abin da zaki ba ‘ya'yanki haram, shi ma ici haram. Ya za ku ɗaga hannu ku yi addu'a Allah ya karɓa? Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce ya ku matan annabi, man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'afu laha al'azabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Allah bai ƙyale matan manzon Allah ba, saboda ba zai ƙyale ki ba ke ma. Wai yanzu har akwai wai kawaliyar matan aure. Ita ba abin da take bata kawalcin zawarawa ko ‘yan mata, sai matan aure. Inda ake wani biki shahararre a ɗauko abin a talabijin ko a bidiyo an yi rikodin an kawo yana gani wannan wace ce, wannan matar wane ce, wannan ya za a yi ki kamun ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar aure, matar aure, Allah ya halatta wa mijinta ita da sadaki da masu karɓa mar waliyansa da masu bayarwa ubanta wakilanta. A yi addu'a a shafa, ki ɗauko wani ki kawo ɗakinki, ɗakin mijinki, ko kuma ku shirya tafiya ya yi nan ki yi nan ku haɗu a wani guri. Wai ma yanzu haɗuwar ta kai har a aikin hajji ko umara ake haɗuwa. Mutum ya biya wa matar aure kuɗin aikin hajji ko na umara, a can za su haɗu su yi abin da bai kamata ba. Ka tafi da dauɗa ka dawo da datti. Ba ‘yan uwa, mutum ya ji tsoron Allah. Na bazawara da sauƙi babu sauƙi, na budurwa da sauƙi babu sauƙi, amma matar aure, ke kuma mai haɗawar duk abin da za ki samu, da ke ɗin da aka kai ki duk abin da za ki samu, gwalagwalai ne, sarƙar wuya, gida, mota da makamantan wannan. Akwai lokacin da ma ba za a kira ki ba, lokacin da kike buƙatar auren kuma auren ya gudu ya baki. Allahu akbar. Auren ya gudu ya baki. Kai ya yi fari, nono ya zube, rigar nono ma in an sa ba ta fita. Adam ma in an yi ko an haɗa da jambakin da wani abu a fuskar ido ba ma ki babu kyan ma. Wanda duk suke jan ki suna tarere ki sun ma gudu sun barki. A lokacin kina buƙatar auren ba zai zo ba. Allah ce ya ku matan annabi, duk wanda ta zo da wani abu na ƙi, Allah ce zan ruɓanya mata nin azaba ninki biyu. Wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Matan annabi kenan Allah ya ja kunnensu. Ga su ‘yan aljanna ne, matansa ne a duniya, matansa ne a gidan aljanna, kuma iyayen kowa ne. Duk wani mutum a duniya mumini, matar manzon Allah uwarsa ce. Amma Allah bai ƙyale su ba. To sai a ƙyale mata shikenan, kowace ta yi abin da ranta ya ga dama. Kuma sai Allah ya ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasuli, duk wanda kuma ta ji tsoron Allah, ta ji kunyar annabi, wata amal salihan, ta yi aiki nagari, salloli, farillai, sadaka, kyautatawa, Allah ya ce nutiha ajraha marratayn, za a ninka mata lada biyu. Saboda me? Tana babban ɗaki, tana babban gida, tana gurin wanda ya isa a gurin Allah. Allah ne ya kai shi wannan isar. Wa atadna laha rizqan karima. Allah ce ne mata tanadin arziki mai girma. Wani iri ne? Ranar gidan alkiyama Allah ya baki gidan aljanna. Biyayyar aure da soyayya ta sa mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo gurin annabi, ya ce, ya Rasulullahi, Ubangiji yana gaishe ka, ya ce yana gaida Khadija.
Yana mata bishara da wani gida a gidan aljanna, ba hayaniya, babu kaza na diamond diamond da kaza da kaza da kaza. Kafin Annabi aure a Sayyida Khadija, tana hannun waɗansu mutane waɗanda ba musulmi ba, hatta yi zuri'a da su. Ashe Allah ya yi mata wani tanadi, wani iri gidan manzon Allah. Hatta ka yau matsayin Khadija, Allah ya aiko yana gaishe ta, yana mata bishara da wani gida a gidan aljanna. Me ya kawo mata wannan? Biyayyar aure, biyayyar aure. Saboda haka in za ki daure daidai gwargwado, mijinki talaka ne, a'a mijinki mai ɗan samu ne, a'a mijinki babban mutum ne, ya isa a gode mar. Shi sa manzo Allah da ya ce ya leƙa wutar jahannama, ya ga yawa yawan ta duk mata ne. Kuma ce, ya Rasulullah, me laifin mu? Annabi ya ce kuna butulce wa miji, kuna yawan la'antar ƴaƴanku. Komai aka sai ku ce ɗan wannan, ɗan wannan, ɗan wannan abin, ɗan wannan abin, ɗan kaza. To abin da Allah ya gaya matan manzon Allah. Wannan wani bature ko su turawa ko wata duniya ta dinga nuna muku wani ƙyale-ƙyalen banza cewa mace tana wani gadara, wai duk abin da mace ta yi, duk abin da namiji ya yi, mu ma za mu yi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ɗanki ne, ko ƙaninki ne, ko jikanki ne, ko babanki ne, ko mijinki ne. Duk wanda ya iya magana a duniya, ke kika fara koya masa, ke kika fara nuna masa ma ga babanka, ga baba, ga baba, ke kika fara koya masa, ke kika fara koyawa ɗanki ga yaya, wato ga wansa, ga yaya, ga yaya. Ke kika fara koya wa ɗanki yadda ake miƙewa ko rarrafe a yi tafiya, ke kika fara. Har ki zo kuma kina cewa wai duk abin da namiji ya yi ba mace za ta yi. Ai kin ci baya kuma. Me ne kin ci baya? Ke kika koya wa kowa komai. Gadon bayanki ne gado, ƙirjinki ne wajen rungumewa da reno, nononki ne abin sha, shi ne vitamin A da Y da Y da Y, ba abin da babu a cikin nonon ke kika bayar. Har wani zo ya zuga ki ce wai har ki dinga gadara, wai mazan nan sun danne mana yanci, sun hana mu sakewa, duk abin da mace ta yi namiji ma zai kaza, da ke kika koya mana. To me kuma naki da cewa duk abin da aka ke ma zaki? Allah ya gaya wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya musu tanadin lada mai girma, yaddar Allah da samun gidan aljanna. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin min nisa'i in taqaytunna. Allah ce ya kuma matan Annabi, in fa kuka ji tsoron Allah ba fa daidai kuke da sauran matan duniya ba. To ke mace abin da zaki ɗauka yanzu, ke mace mumina, musulma mumina, ki dinga ɗaukar tarihin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gidan manzon Allah, me matansa suka yi ake cewa Allah ya yarda da su? Wanda ta goma shi suka yi tsakaninsu da Allah da manzon Allah da sauran sahabbai. Wani ya zo wajen ɗaya daga cikin uwar muminai, yana son zai mata tambaya. To amma da kunya, yana wani sun ta ce kai tambaye ni uwarka ce, abinda za ka tambaye uwarka tambaye ni. Matar manzo Allah uwarka ce. Bar Allah ya kai mu mako na gaba, ka ji ma matan nasa guda tara da suka yi mata kaba, da waɗanda suka rasu guda biyu kafin, wanda suka rasu kafin, da wanda suka yi mata kaba su tara, 11 kenan, akwai waɗansu kuma daban. Ka ji ma dalilan da ya sa Annabi ya yi wannan aure-auren da yawa. Kowace nasabarta, danginta, ‘yan uwanta, ina ta fara aure kafin ta zo gidan Annabi. Auren bazawara ba laifi ba ne, ko tana da ‘ya'ya. Auren budurwa ba laifi ba ne, ko da ƙarama ce. Kuma a daina gaya mana wata baƙar magana ana wani fakewa cewa Annabi ya aure a sai da Aisha Tana 'yar shekara 6, ya Madina ya tare da ita tana 'yar shekara 9. Wani na cewa a daina auren yara suna 'yan ƙanana saboda kaza da kaza da kaza. In za ku yi maganar likitanci wannan daban, amma kar ku gaya wa Annabi baƙar magana. Duk wanda ya nemi kaucewa zai gaya wa Annabi wata baƙar magana don ya auri a Saida Aisha radiyallahu ta'ala anha, tana da shekarun da ba su da yawa. Tana da shekarun da ba su da yawa, sai a Madina aka kawo ta ɗakin Annabi tana shekara 9. In za ka faɗi tarihi ka faɗa a nan ba komai, amma kar a dinga wani lankwashe-lankwashe na hana yara maganar aure kan kaza. A'a, in za a yi maganar likitanci saboda yanayin zamani, to a yi wannan, amma a biyo ta gidan Annabi a faranta wa muminai, a biyo ta gidan matar manzon Allah a faranta wa sauran mata cewa ga matsayin Asaida Aisha, ga matsayin da Annabi ya aure ta. Kuma ai ga sunan zaurawa ne. Allah ya kai mu mako na gaba, ka ji ko menene. Wala tahmu ana bil qawli fa ma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan. Allah ya gaya matan manzon Allah, duk da kamammu ne amma yana yi da sauran matan duniya. Allah ya ce ku zauna a ɗakunanku. Kowace mace ta zauna ɗakinta, kowace mace in za ta yi magana da yaron miji, za ki yi magana da direban miji, za ki yi magana da mai kiyaye sito ɗin mai gidanki, za ki yi magana da mai wankin mai gidanki, za ki yi magana da wani abokin mai gidanki. Ya kamata maganar da za ki yi masa ya gane cewa magana ce take fita daga bakin mai mutunci. Kuma kalli idona ka san akwai mutunci. Amma yanzu mace na kitso a cikin gida, abokin mijinta ya sallama, ha to mai gidan shigo mana ka biya kuɗin kitso. A shi kenan, daga nan kuma sai ya ce to wannan wani irin mai kike amfani da shi, kawo kan inji isan sana. A shi kenan magana ta ƙare, rashin mutunci ya tabbata. Mace mai mutunci da ta ji magana mutane ɗauko mayafi take ta rufe jikinta. A Sayyida Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a Sayyida Aisha, lokacin da manzon Allah ya bar duniya aka binne shi a ɗakinta. Mahaifinta Sayyidina Abubakar ya bar duniya aka binne shi. Sayyidina Umar ya bar duniya aka yi masa kabari a gurin. Da takan yi wa Annabi sallama a Sayyida Aisha, kamar yadda in mun je yanzu Madina muke zuwa mu tsaya ko dan wani ransa mai ɓaci. Assalamu alayka ya Rasulullahi, assalamu alayka ya Habibullah, assalamu alayka ya khataman nabiyina, assalamu alayka ya sayyidul mursalina. To a Sayyida Aisha takan yi wa Annabi sallama. Da aka binne Sayyidina Abubakar kusa da Annabi, ce assalamu alayka ya Rasulullahi, assalamu alayka ya babana. Tana shiga da zanin haka da rigarta, ba mayafi ba lullubi ma. Assalamu alayka ya Rasulullahi, assalamu alayka ya babana. Da Sayyidina Umar ya bar duniya radiyallahu ta'ala anhu, aka binne Sayyidina Umar a gurin. Idan ta tashi shiga sai ta ɗau mayafi sai ta rufe jikinta. Assalamu alayka ya Rasulullahi, assalamu alayka ya babana, assalamu alayka ya amiral mu'minina Umar bin al-Khattab siraju ahli janna. Idan wannan mijinta ne Annabi Muhammadu, wannan kuma mahaifinta ne Sayyidina Abubakar, to ai wannan abokin babanta ne, ba za ta shiga haka kai tsaye ba. Ba ta shiga haka kai tsaye sai ta rufe saboda wa? Saboda Sayyidina Umar. Wa qarna fi buyutikunna. Allah ce ku matan Annabi ku zauna a cikin gidajenku. Wala tabarrajna tabarrujul jahiliyatul ula. Kar ku dinga fita irin fitar jahilai irin na da tsirara. To Allah ya gaya matan Annabi haka. Ina sauran matan duniya? Wata rana a Saida Asma'u, ‘yar uwar a Saida Aisha, ‘yar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mata yadda, ta shigo gurin Annabi.
Wajen ‘yar uwarta ga manzo Allah. Ta sa wasu kaya haka sharara. Annabi ya kalli ta ce, Asma'u, in mace ta kai irin wannan matsayi ba ya halatta a ga komai a jikinta ba sai kaza da kaza. Saboda haka wannan kayan da ta sa ba irin na mace ba ne wanda ta fara girma. To ko a yanzu ma yaran namu ‘yan ƙanana mu nuna musu yadda adon musulunci yake tafiya. Yadda adon musulunci yake tafiya. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarruj jahiliyyah wa aqimna salata wa atina zakka. Ku tsai da sallah, ku ba da zakka. Ku tsai da sallah, matan annabi. To ina ga matan da ba sa sallah yanzu sai sun ga dama. Duk waɗannan abubuwa na sharholiyar duniya, wallahi in ana wani, kina wani yanga, kina wani cika, kina batsewa, ke kyakkyawa ce, karki yadda wuta ta ƙona wannan kyan. Yi abin da wannan kyan zai ƙara gamuwa da wani kyan idan alƙiyama ta tsaya. Wa Allah, ku bi Allah, ku bi annabi Muhammad. Ku matan annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yana nufi ne ya tafi muku da ƙazanta, ya tsarkake ku tsarkakewa. To addinin musulunci yadda namiji in ya bi Allah, mace ma za ta bi Allah. Sai Allah ya gaya wa matan annabi don su ƙara nutsuwa, su ƙara sanin a gidan annabta suke. Wa dhukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Ku tuna abin da yake sauka a gidajenku na daga Alƙur'ani da sunna. Gidajen da mala'iku suke zuwa, ko gidan da manyan mutanen gwamnati suke zuwa ne a yi ƙazanta a gidan? Kullum a share, a gyara, a sa turare, a sha iya firshina, a yi wane ne. To ku tuna fa gidanku gidan saukar mala'ika Jibrilu ne, shugaban mala'ikun Allah. Ga sunna, ga Alƙur'ani. To Allah mai tattausan jin kai ne gari. To don Allah ya nuna wa duniya gaba ɗaya, duk wanda ya bi Allah, ya kyautata tsakaninsa da Allah, yana tare da Allah. Sai Allah ce innal muslimina wal muslimati. Sai ɗauko wannan. Haƙiƙa wanda ya sallama wa Allah, namiji da mace, da mumini da mumina, da mai jin tsoron Allah namiji da wanda take jin tsoron Allah mace, da wadda take gaskiya cikin biyayyar Allah da mai gaskiya cikin biyayyar Allah namiji, da mai haƙuri wajen bautar Allah namiji da mai haƙuri wajen bautar Allah mace, da mai ƙasƙantar da kai wajen ibada namiji, ba ka dinga wani tinƙaho ba, kai ka iya karatu, kai ka iya fasara, kai ne kaza, a'a, sun kuyar da kai baka san ƙarshen ka ba. Ke ma kin iya kaza, kin sun kuyar da kai, ki lallashi, Allah ya sa ki mutu kuma Allah ya karɓi abin da yake yi. Da masu sadaka maza da masu yin sadaka mata, da masu yin azumi maza da masu azumi mata, wannan ina a gurguje, mako mai zuwa zan ɗan yi reverse haka. Da masu azumi maza da masu azumi mata, da masu kiyaye tsiraicin su maza da matar da take kiyaye tsiraicin ta mace. Me yasa Allah yawa ya yabi a saida Maryam mahaifiyar Annabi Isa? Har ta kai matsayinta ana ce mata alaihi salamu. Ta ɗauki tambarin da ake ɗorawa lambobin annabawa, an ɗorawa a saida Maryam alaihi salamu. Ita ce wallati ahsanat farjaha, wadda ta kiyaye matancinta. Allah ya mata kirari. Wa zakirin Allah kafiran wa zakirati. Da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata, Allah ya musu tanadin gafara da wani lada mai girma. Ɗan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari. Mu yi ƙoƙarin wajen biyayyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mu yawaita istighfari. Kada mu halatta saɓo. Idan mutum ya yi saɓo, yadda saɓo ya yi, ya istighfari. Duk wanda ya namiji ne ko mace, kai saɓo, kai da kai saɓo, kar ka halatta saɓo. Irin abubuwan duk da suke faruwa na zamani, mace ta tafiya da wani namiji, ga ita ga wani namiji, ga dukkan mahalatta.
Har mu zo mu yi hoto ma, duk muna yi gashi nan, amma kar mu halatta. An sa ka a cikin kwamiti na kaza, an zo an kaddamar da ku, an gama, an ce to a yi hoto, matar aure ta tsaya a gefenka, wani ma ya tsaya a gefenta, matar aure, kai ba kar ka ce halal ne, a'a, a'a, ba halal ba ne. Allah mun tuba. Sai mako na gaba insha Allah. Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya shirye mu, ya shirye zuri'ar mu, Allah ya sa mu gama lafiya, zuri'ar mu Allah ya mata albarka, iyayen mu Allah ya gafarta musu, Allah ya kira mu cikin kabarin su, Allah ka shirye mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.